Hadisi har wa yau na addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga shugabanni, yake cewa: "Ya Allah, duk wanda ya jibanci al'amarin wannan al'umma tawo," ku lura da magani, duk wanda man waliya amara ummati, duk wanda ya jibanci al'amarin al'ummata tun daga sama har ƙasa, fara faƙa bihim, ya tausaya musu, ya nuna halin ya kamata, ya nuna lalle amana ce da Allah ya ɗora mai, kuma lalle ne sai ya yi iyayi wajen safke ta, ya tausaya ma al'ummar shi, ya ce: "Ya Allah, ka tausaya mashi." Addu'a ce Allah ya ga duk wani shugaba, kowane ne, tun daga sama har ƙasa. Ya ce kuma duk wanda ya jibanci al'amarin al'ummata, ya tsananta musu, ya cutar da su, ya musguna musu, ya takura musu saboda ɗan wani abin duniya, ya ce: "Ya Allah, ka tsananta mashi." Ya kamata shugabanni su riƙa kallon wannan magana, su riƙa lura da ita. Amfanin maganar Allah da manzon shine ka lura, ka hankalta. Da yawansu wallahi ba su iya bacci, da yawansu sai an sa kanula, sai ana ɗora wani abu sannan zai iya bacci. Ai kun san Bahaushe yana cewa duk ɗan da ya hana uwar shi bacci, shi ma ba zai yi ba. Wallahi da yawansu kawai kana da kallon mutum ne yana cikin daula, amma ka je ka tsinci labarin shi ƙarƙashin ƙasa zai baka tausayi. Ai bai yiwuwa ka azabtar da al'umma ka ce kuma Allah ya baka lahiya. Ubangiji yake gaya mana a cikin Suratu Taha: "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira." Ubangiji ya ce duk wanda ya juya baya, ya kau da kai daga tunatarwar mu, to yana da rayuwa mai kunci. Kuma ku duba tafsirin aya, al-Imam Ibn Kathir ya ce ko da zaka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi, ka hau motar da kake so, ka kwanta gidan da ka ga dama, Allah ba zai bazuce ta zauna lahiya ba, ba zai batta ba. Sannan kuma ga tashi cikin makahi ranar tashin alkiyama. Ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, za mu tada mutum makaho ranar tashin alkiyama. Amma bawa ya ƙarshen halin: "Lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira." Ya Ubangiji, saboda me kamar da ni makaho bayan da ina cikin masu idanuwa suna gani? Sai kazalika atatka ayatuna, ai kamar haka muka zo maka da ayoyinmu, fanasitaha, ka kangare, ka juya baya, wa kazalika yawma tunsa, kai ma haka za mu manta da kai. Haka ya kamata da dama su riƙa tunani, kamar yadda ambata, wallahi da yawa ba su cikin kwanciyar hankali. Kuma hanyar da zaka samu kwanciyar hankalin shine ka dawo zuwa ga abin da Allah ya ce. Wani dan uwa yake gaya mani a nan gari, ya ce ogan shi ya kira shi ƙarfe 12 na dare, ya ce: "Kaiwa ne, na kasa bacci, me za a yi?" Saboda yana kallon shi yana da siffa addini. Ya ce: "Yan labai, ina kallon to gaskiya ka sanya a je a ɗan gina borehole borehole ƙauyuka, wuraren da mutane ke cikin tsanani." Ya ce man wallahi haka ya kira injiniyan shi, ya tura mai 300 million, 300 million, ya ce je ka a je a yi ta gina borehole borehole, in sun ƙare ma dawo a ƙara. Ku lura fa, in dai duke ce an tara, wanda zai iya tura 300 million, me kake tunani ya aji? Amma a haka ya kasa samun kwanciyar hankali, yana neman mafita daga wani cikin yaran shi. Shi kuma yaron saboda ya fahimci Allah, lalle ne in ba ya koma ma Allah ba, ba zai samu mafita ba. To kuma haka da zai ɗauki wannan dukiya ya je ya maida, zai kwana lafiya. Allah zai ɗage mai wannan damuwai da ƙuncin da takurai da rashin kwanciyar hankalin, sai Allah ya ɗage mai su. Da haka ya kamata shugabanninmu su ji tsoron Allah. Sannan daga ƙarshe ina jan hankalinmu ‘yan uwa, ba mu da babban makami kamar addu'a. Labarin addu'a ya fi ƙarfi akan yin addu'a. Na haɗu da ɗan uwana, ai al'amarin nan sai addu'a, mu gama caccaka su mu ce sai addu'a. Shine ai kusan karatun namu. To kuma kun ga ba mu shirya ba gaskiya. Alaman mun shirya shine kowannen mu ya sadaukar da wani lokaci nashi, ya ware shi, ba magana zaɓin wani lokaci daban. Ka ware wannan lokacin yanzu ka aje shi, maimakon latsawa, maimakon hira a majalisa, Wannan lokacin yanzu ka aje shi, za ka zauna ne kai ta istighfari ba lissahi, shi wanda kake mawa yana lissafawa. Aƙalla irin wannan lokacin ya kamata ‘yan uwa a duk rana aƙalla kana da wata extra awa 2 zuwa abin da ya sama, wannan kawai na ganawa ne da Ubangiji. In son samu ne ma kashe ‘yan waye, ka zauna kawai yanzu ganawa za ka yi a gidanka ne, a ɗakinka ne, a masallaci, a shago, kowannen mu ya lizimci irin wannan ya gani. Muna da buƙatar wannan, ba labarin ba ‘yan uwa, wallahi sai mun nuna da gaske muke yi. Kowannen mu da yaranmu da manyanmu, kowannen mu ya makan shi hisabi na ware wani lokaci da zai koma ma Allah. Mu duba littafi na nan na Adda'u wad-Dawa na Ibn al-Qayyim. Asalin rubutun littafin akwai darasi, babban darasi shine istighfari. Da haka lalle ne ƴan uwa mu daure mu koma ma Allah ta ainihin wato kyautata alaƙar mu da shi. Ai gobe Litinin ko? In kana da hali sadaukar da rana kai azumi, manta da kila baka da abincin sahur, daure cikin ido ake tsawarya. Hikimai tawassuli kamun kafa kake gawa Ubangiji subhanahu wataala. Baka saba sallar dare ba, kila da an gama isha'i zaka tashi kai shafa'i da wuturi, da wannan sai yanzu aikin na dole ne, canza tsarin, ba shi sai ka je ka dan kishin gida sannan ka tashi, ka samu natsuwa, sai to yanzu fa gaida Allah zan yi. Kai rakawo inda suka samu ka cike da wuturi ka zauna kai ta istighfari. Lalle ne ya kamata mu yi makan mu tsari yan uwa. Maganan mu ta yi yawa, aikin kuma ya yi kaɗan, akwai buƙatar canji. Sannan alƙanut yana da kyau, ko kai kaɗai ne kai alƙanut, ko kai kaɗai ne, ba laifi ba ne. A cikin salloli biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka matsa mai, da ya ga fitina, sai da ya wata guda yana alƙanut, wata guda ya kwashe, sai da Allah ya kakkarya su sannan aka bari. Ba laifi ba ne. Da ta yi zafi kama suna ya riƙa yi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam kama suna ya riƙa yi. Haka ba laifi ba ne, ba ina nufin kama suna ba, ina nufin da ta yi zafi sai da ya kama suna. Su ya kamata mu daure, mu riƙa addu'o'i, mu riƙa ƙasƙantar da kai, mu nuna da gaske muke yi, kuma Allah shirye yake saurare mu. Roƙon mu Allah Maɗaukakin sarki ya damƙi hannuwan mu zuwa ga daidai. Allah ka kawo mana sauƙi ba don halayen mu ba. Allah muna roƙonka kada ka kama mu da abin da wasu mu suka aikata, mu kuma abin da muka aikata Allah ka yi mana gafara ka yafe mana. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka jefa tausayi a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka juyo da zukatansu zuwa gare mu ya Allah. Ya Allah ka kama hannayensu, ka damƙi hannayensu zuwa ga abin da yake daidai wanda zai zama ni'ima a gare mu ya Allah. Ya Allah ka kauda tunaninsu zuwa ga abin da yake zai zama mana musiba da tashin hankali da rashin zaman lafiya ya Allah. Ya Allah ka kawo mana dawwammamen zaman lafiya a ƙasarmu. Waɗanda aka yi garkuwa da su Allah ka kuɓutar da su, waɗanda aka kashe Allah karɓi shahadarsu, mu kuma Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana zuri'armu, Allah ka sanya mu wanye lafiya, Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ka shiryar mana da zuri'armu, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka tsare musu lafiyarsu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita. اللهم قنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم قنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى أعمالنا ولا إلى النار مصيرنا, واجعلنا هم إلى الجنة مثوانا ومصيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا من تصمد إليه الخلائق بحوائجهم, يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير, يا من يجير ولا يجار عليه, فعال لما يريد, برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.